Kalaman barazana na kai hare-hare da kuma motsin manyan makamai masu linzami na ƙara zafi a yankin Gabas ta Tsakiya. A wannan lokaci, manyan jami'an ƙasar Iran suna ci gaba da cin alwashin mayar da martani mai ƙarfi kuma cikin gaggawa kan duk wani yunƙurin hari daga Amurka. Wannan ba wai kawai musayar yawu bace da aka saba gani, ana magana ne kan tura jiragen ruwa masu ɗaukar jiragen yaƙi karo na biyu zuwa bakin Iran, lamarin da ke nuna cewa yiwuwar afkawa juna ta fi kowanne lokaci kusanci a yanzu. A yau za mu warware wata sabuwar dambarwa da ta kunno kai tsakanin Washington da Tehran. Wannan tashin hankali ya samo asali ne daga wani sabon gargaɗi da ya fito daga bakin Rear Admiral Ali Shamkhani, wani babban jami'in gwamnatin Iran, wanda ya yi ƙarin haske kan shirin da ƙasarsa ke yi na kare kanta. A cikin wata tattaunawa a gidan talabijin ɗin Al Jazeera, Shamkhani ya jaddada cewa rundunar sojojin Iran tana cikin mataki na shirin ƙoli, kuma duk wani kuskuren lissafi daga ɓangaren abokan gabarsu zai haifar da asara mai girman gaske. Wannan kalamai na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun ƙaruwar muryoyin yaƙi tsakanin Tehran da kuma Washington. A ɓangare guda, shugaban Amurka Donald Trump ya tabbatar da shirye-shiryen tura wani gungun jiragen ruwa yankin, wato tawaga ta biyu zuwa yankin, wanda ya ƙunshi babban jirgin ɗaukan jiragen yaƙi, wato aircraft carrier, zuwa yankin tekun Fasha. A cewar Trump, wannan mataki ne na shirin ko ta kwana idan har tattaunawar nukiliya ta gaza haifar da ɗa mai ido. Duk da cewa har yanzu ƙofofin diflomasiyya na buɗe, amma yanayin da ake ciki a bayan fage yana nuna akasin haka. Sojoji na ƙara matsar juna, kuma harshen da ake amfani da shi na nuna cewa kowanne ɓangare yana jiran ɗayan ɓangaren ne ya fara ƙiftawa. A nan bari mu ɗan tsaya mu ɗan yi nazari. Shin menene ainihin manufar Amurka na tura jiragen yaƙi a daidai wannan lokacin? Masu fashin baƙi na ganin cewa wannan wata dabara ce ta shugaban Amurka Donald Trump wajen yin amfani da ƙarfin soji domin tilastawa Iran amincewa da sabbin sharuɗɗan yarjejeniyar nukiliya. Amma tambaya mai muhimmanci ita ce, shin Iran za ta yi ƙasa a gwiwa kuwa? Idan muka lura da kalaman Shamkhani, za mu ga cewa Iran tana ƙoƙarin aika saƙo cewa ba za ta taɓa tsorata don nuna ƙarfin soja ba. Sannan kuma ya yi nuni da cewa duk wani mataki da Isra'ila za ta ɗauka zai buƙaci cikakken goyon bayan Amurka ne. Wanda hakan ke nuna cewa Iran tana kallon duk wani hari a matsayin haɗin gwiwa tsakanin Washington da kuma Tel Aviv. Tambaya ta biyu, shin wannan na nufin duk wani ƙaramin tashin hankali a yankin na iya jawo manyan ƙasashe cikin yaƙi kai tsaye? Kuma shin shugabannin duniya za su iya shawo kan wannan wuta kafin ta ruru? Waɗannan su ne tambayoyin da ke buƙatar amsoshi yayin da ake ci gaba da bibiyar wannan lamarin. Bari mu koma kan ainihin abin da ya faru. Shugaban Amurka Donald Trump, yayin da yake magana gabanin tashinsa daga fadar White House zuwa Fort Bragg, ya yi ƙarin haske kan dalilin tura jiragen yaƙi. Ya bayyana ƙarara cewa idan ba mu cimma yarjejeniya ba, za mu buƙaci waɗannan jiragen. Wannan kalma ta nuna cewa tura sojojin da Amurka ke yi ba wai don ado ba ne kawai, sai dai don yin amfani da su idan buƙatar hakan ta taso. Sai dai kuma Trump ɗin ya ɗan sanya ruwa mai sanyi a cikin kalamansa, inda ya ce har yanzu yana da yaƙinin cewa tattaunawa na iya cin nasara. Ya ce idan har aka samu daidaito, jiragen za su iya juyawa su bar yankin nan take. Wannan yana nuna irin salon siyasar Trump na cizawa sannan a hura, wato yana nuna ƙarfi a lokaci guda kuma yana buɗe ƙofar sulhu. A ɓangare guda kuma, Ali Shamkhani na Iran ya bayyana cewa kaucewa ayyukan da za su tada hankali shine hanya mafi dacewa da ta buƙaci dukkan ɓangarorin. Wannan yana nuni da cewa Iran ma tana sane da irin mummunan sakamakon da yaƙi zai iya haifarwa, duk da cewa tana nuna ƙarfi a halinta na zahiri. Wanda wannan ya nuna cewa ana ci gaba da gudanar da diflomasiyya a fakaice, amma sigar da ake samu daga ɓangarorin soja na nuna cewa kowa na riƙe da kunamar bindiga a hannunsa. Sannan a cikin wannan yanayi mai sarƙaƙiya, shugaban Amurka Donald Trump bai tsaya kan Iran kaɗai ba. A wani taron manema labarai mai ɗauke da batutuwa daban-daban, ya taɓo batun yankin Ukraine, inda ya bayyana cewa dole ne Zelensky ya gaggawar ɗaukar mataki. A cewar Trump, Rasha tana son yin yarjejeniya, kuma idan shugaban Ukraine bai yi motsi da wuri ba, zai rasa babbar dama da ba lallai ya iya samun ta nan gaba ba. Wannan na nuni da cewa Trump na son ganin an kawo ƙarshen yaƙin ta hanyar tattaunawa cikin gaggawa. Bugu da ƙari, Trump ya taɓo batun Venezuela, inda ya yi ikirarin cewa dangantakar Amurka da gwamnatin ƙasar tana da kyau ƙwarai da gaske, har ya ba wa dangantakar tasu maki 10 cikin 10. Ya yi magana kan yadda manyan kamfanonin mai na Amurka ke aiki a can, suna tacewa tare da siyar da man fetur ɗin ƙasar, waɗanda a cewarsa zai amfani al'ummar Venezuela sosai. Sai dai wani abin da ya ɗauki hankali sosai shine batun Isra'ila. Trump ya yi ikirarin cewa babu sauran mutanen Isra'ila da ake garkuwa da su a Gaza saboda ƙoƙarinsa a cewarsa. Kuma ya jinjina wa Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, yana mai cewa ya zama babban shugaba a yankin, ya kuma caccaki shugaban ƙasar Isra'ila kan ƙin yin afuwa ga wasu shari'o'i kan Netanyahu, sannan ya bayyana kansa a matsayin babban abokin da Isra'ila ta taɓa samu. Sai dai idan muka koma Iran kuma, duk da waɗannan maganganu na Trump, jagoran juyin juya halin musulunci na Iran Ayatollah Ali Khamenei ya mayar da martani mai zafi a yayin da yake magana kan bikin cika shekaru 47 da juyin juya hali na ƙasar. Khamenei ya yi wa matsin lambar Amurka dariya, yana mai cewa barazanar yaƙi da ake yaɗawa ba zai taɓa karya musu gwiwa ba. Khamenei ya yaba wa ɗimbin al'ummar da suka fito zanga-zangar goyon baya a faɗin ƙasar, yana mai cewa hakan shaida ce ta ƙarfin Iran. Ya ce Jamhuriyar Musulunci tana nan daram, sai dai maƙiyanmu su ci gaba da cizon yatsa. Wannan na zuwa ne yayin da rahotanni ke cewa Amurka na ci gaba da shirye-shiryen soji, duk da cewa ba a fitar da umarnin ƙarshe ba. Jami'an Amurka sun ce jiragen yaƙi da garkuwar kare hare-hare a sararin samaniya duk an riga an girke su a yankin Gabas ta Tsakiya. Sannan zuwan ƙarin babban jirgin ɗaukar jiragen yaƙi zai ƙara faɗaɗa ƙarfin Amurka a tekun Fasha, matakin da masana ke gani a matsayin shirin ko ta kwana idan diflomasiyya ta gagara. Ko da yake Trump ya ce suna tattaunawa har kan batun Greenland da ƙawayensa NATO, inda ya ce a yanzu ƙasashe suna masa biyayya da ya kamata su yi saboda matsin lambarsa. Sai dai a yanzu babban abin da ke ɗaukar hankalin duniya shine yadda za a shawo kan wannan rikici na Iran. Sannan yayin da muka kawo ƙarshen wannan rahoto, abu ɗaya dai ya fito fili: yaƙi a Gabas ta Tsakiya na zaune akan gangar buruti. Ƙoƙarin yin diflomasiyya yana nan yana gudana, amma sautin kalaman sojoji na barazanar nutsar da muryoyin masu neman sulhu. Duniya kuma na sa ido don ganin ko shugaban Amurka Donald Trump zai ci nasarar yin yarjejeniyar kamar yadda ya alkawari, ko kuma ita ma Iran ɗin za ta tsaya kan buƙatarta na ƙin amincewa da matsin lamba. Za mu ci gaba da bibiyar labarin daki-daki don kawo muku duk wani sabon sauyi da zai biyo baya. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta subscribing da liking.